A wannan bidiyon na yau zan yi mana bayani ne dalla-dalla yadda ake amfani da Google Video Generator, wato za mu yi amfani da frame to frame da kuma yadda ake generating bidiyo da shi kyauta, da kuma Kling AI Video Generator da kuma Kling Video Editor da kuma Seedance Video Editor. Duka wa'innan a application guda ɗaya suke, kuma kyauta za ka yi amfani da su. Mutane da dama sun san wannan application ɗin. So ba wai sanin application ɗin ba, a'a, irin abubuwan da za ka iya yi da su shine yake da mahimmanci a nan gurin. Saboda akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a yi amfani da su don a ƙaru a nan gurin ba tare da ka biya ko sisi ba, kuma ka samu quality mai inganci. Kamar yadda kuke gani, wa'innan video generators ɗin manya ne, Kling AI, Seedance da kuma Veo 3, wanda Veo 3 kuka manta a nan cikin ma muke da Google Omni. So abin da za mu yi, za mu shiga Veo 3 kamar yadda kuke gani. Kun ga abin da muke son mu nuna muku, za ku yi amfani da frame 1 da frame 2. Wayannan frame ɗin suna da amfani. So kusan wannan bidiyon zai yi bayani ne yadda ake amfani da frames ɗin nan. Saboda in haka kana amfani da frame gurin yin bidiyo, so za ka rinƙa samun abubuwa masu inganci, masu ban sha'awa kuma masu jawo ra'ayi. Kamar yadda kuke gani, a Veo 3 akwai wannan frame 1 da frame 2. Sannan kuma zan muka shiga ɗayan kuma Kling AI. Shi ma kun ga yana da frame 1 da frame 2, kuma sannan yin frame 1 da frame 2 a Kling AI yana da matuƙar kyau kuma yana da matuƙar inganci. Saboda in suna bidiyo zai wahala kaga sun yi kuskure a cikin shi. Sannan kuma za mu zo wannan editor ɗin. Wannan kuma editor ɗin a nan gurin da kuke gani, Kling Video Editor. Shi kuma a nan gurin akwai mutane dama da suke tambaya ta ya ake sa, misali ka ɗaura hoto ka sa yi irin motsin da wani bidiyo yake yi. Kamar yadda kuke gani a nan gurin an ce select video, za ka kawo bidiyo ne a nan gurin. Sannan nan gurin kuma za ka kawo hoton da kake son yayi acting kamar yadda wannan bidiyon yake, sai kuma ka sa instruction ɗinka a nan, wato prompt ɗinka. Shi ma za mu yi bayani kan shi a cikin wannan bidiyon. Saboda ku bi mu a sannu a sannu don ku ga yadda ake amfani da shi. Sannan kuma sai mu dawo na ƙarshen, wato shi kuma Seedance. Kamar yadda kuke gani, wannan Seedance shi ma gashi. Idan ka shiga Seedance shi ma za ka yi amfani da reference da kuma reference video. Kamar yadda kuke gani, prompt ne za ka rubuta a nan gurin, ka yi describing abin da kake son ya faru. To misali sai ka sa hotonka a nan, zai zama kamar reference ɗinka kenan. Duk hotunan da ka sa a nan za su jeru. Ba hoto ɗaya ba, za ka iya jera su duk yawan wa'inda kake so. Amma za ka san cewar at image 1 kana nihin hoto na farko, at image 2 kana nihin hoto na biyu. Sannan kuma nan reference video. Shi ma za mu yi bayani kan shi insha Allahu a cikin wannan bidiyon. So wannan app dai ba wani abu ne ba baƙo. Kowa ya san wani application ɗin wanda ake kiran shi da suna Tinker, wanda a Play Store muka ɗauko shi. Da sun fara ba da bidiyo sai ya daina, kuma yanzu sun dawo. To dama mun san gyara za su yi ko kuma an musu nauyi ne suka yi upgrading. Kamar yadda kuke gani, Tinker, za mutum ya je ya searching a Play Store. Gashi nan za ku gan shi, wannan Tinker by Shopify wannan. Shi mutum zai buɗe. Da zaran ka buɗe shi ka shigo shi kamar haka za ka buɗe shi. Da ka buɗe shi zai shigo da kai cikin application ɗin kai tsaye a haka. Yana da abubuwa da dama wanda mun yi bidiyo kan shi yadda ake amfani da su. Hatta hotuna za ka iya hotuna masu HD quality a nan gurin in yana ɓangaren image. Kai selecting abin da za ka yi, ga su nan su ma muna da su Gemini, muna da su Grok da ChatGPT. So advantage ɗin ma yin hoto a nan gurin shine hotonka zai hito da inganci in ka shigo wannan additional setting ɗin. Za ku ga a 321K yake a nan gurin, wanda yawanci in ka je kai generating video a nan ake ban mashi. So amma me idan ka taɓa shi za ka ga ka samu 4K wanda za ka hito da quality ka mai inganci. Wanda nan gurin in dai hoto kake so ka fidda mai inganci, to nan gurin ma ya ishe ka ka fidda hotunan ka. Ga su nan suna da har guda uku, da Gemini da ChatGPT da kuma Flux Image da kuma Grok Image Generator. Wannan kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu dawo wurin yin bidiyon. Za mu yi amfani da na farko, wato Veo 3 Video Generator. A nan gurin za mu yi generating bidiyo, ko kai amfani da frame 1 da frame 2, ko kuma in hotonka guda ɗaya ne kai amfani da kawai hoto guda ɗaya. In ma baka da hoton, kawai kana iya sa prompt ɗinka nan kuma ka jira ka ga sakamako. Wanda shi ma kuma ka manta akwai wannan additional setting ɗin, wanda shi ma za ka zo ka taɓa shi. Idan ka taɓa shi haka za ka ga ka samu damar yadda za ka saita abubuwa. Nan ana yin allow Tinker to improve your prompt. Misali ka sa prompt ɗinka baka da Kana ganin kamar baka iya haɗa prompt mai kyau ba, in ka ba wannan Tinker ɗin za ta gyara ma shi. In ka kashe shi kuma shikenan, za a yi amfani da prompt ɗinka yadda ka bada shi. Nan kuma za ka yi selecting aspect ratio, na tsaye kake so ko na kwance, gashi nan dai yanda kake so shi ma za ka yi. Sannan kuma nan gurin za ka zaɓi sakan nawa kake so. A sakan 6 yake, amma za ka iya maida shi har sakan 8, shine highest na Veo 3. Wannan ba Google Omni ba ne. Sannan kuma nan negative, shi ma in abubuwan da baka son su fito a cikin bidiyon ka za ka iya rubuta su a nan gurin. To kamar yadda kuke gani kenan, a Veo 3 kowa ya saba amfani da shi, kuma ana amfani da shi a gurare dama, kuma duk kyauta. So amma me za mu yi amfani da frame 1 da frame 2 mu ga abin da zai faru. Saboda haka bari mu je mu haɗo bidiyon mu da image ɗinmu domin mu ga yadda yake. Za mu je mu haɗo kai hotunan mu wanda za mu yi amfani da su da kuma prompt ɗinmu. Yauwa, to kamar yadda kuke gani, yanzu za mu fara jarraba yin Veo 3. Za mu yi amfani da frame 1 da frame 2, wato starting frame photo da wannan. Idan kawai hoto ɗaya gare ka ka zo za ka yi kawai da ka sa a nan gurin za ka ɗaura prompt ɗinka ne. Amma mu nan za mu yi amfani da wannan da wannan, mu testing capability, mu ga irin ƙarfin aikin su. Idan Tinker za ta ba mu dama mu yi, saboda Tinker guri ne na advertisement, amma za mu yi testing mu gani. So kamar yadda kuke gani a nan gurin zan sa prompt ɗin da zan amfani da shi, wanda gashi nan na ebo prompt ɗin gaba ɗaya. In na sa shi haka, so na gama da prompt ɗin, sai kuma hotunan da nake son su faru. Ga nan zan je in ɗauko hoton shi. In ka shigo nan gurin sai ka zo ka ɗauko shi, in baka da shi a cikin nan sai ka koma ka tai gallery wayarka domin ka ɗauko shi. Ga shi ya gaina gallery wayata, zan ɗauki hoton da zan amfani da shi. Kamar yadda kuke gani, wannan ne na farko. Ga nan na kawo shi, yana loading. Sannan kuma nan shine hoto na biyu da zan kawo. Shi ma zan iya tafiya kai tsaye ta cikin wayar tawa in je in ɗauko shi. A phone photo za ku shiga, kamar yadda kuke gani gashi na ɗauko shi. To shi ma ga nan zai sauka. So abin da nake nufi a nan gurin kenan, hoton zai fara daga wannan, sannan kuma zai ƙare da kuma wanda na sa a nan gurin. Shine ake magana ake ce ma frame 1 da frame 2, wato starting frame, abin da zai faru da kuma abin da zai ƙare a nan kenan. Kuma kamar yadda kuka sani dai, sakan 8 za mu yi amfani da shi. Ga nan dama mun saita shi da komai. Kun ga anan za mu samu resolution mai ƙarfi, ba wai a mu da wannan ƙaramin ba. Kun gani, kuma duk kyauta. So da zarar ka gama wannan yan selecting ɗin naka, abin da za ka sai ka zo ka ja ɗan wannan abin kamar yadda kuke gani. Ka bar wannan ana kana son, in mutum na son sauti sai ya bar wannan. To ga nan na ja shi haka. Da na ja shi haka zai danna, zai wata ƙara, shikenan zai fara aiki. To haka zai ɗauke daga nan gurin, za ku ga ya fara generating. Yawa. So bari mu ga sakamakon da zai bamu. Gashi nan kun ga ya fara. Saboda haka kun ga ya fara sa mana starting, gashi nan generating cinematic waye. Gashi nan kun ga yana yi. So za mu ga sakamakon da zai bamu. Kun ga ga nan yana ja a nan gurin. Da ya kai nan ƙarshe ya gama aiki. So wani daɗin abun shine ka ga dama ka rufe ka tayi aikin da za ka yi ta aikin ka. Lokacin da zai gama ma bidiyon, da ka dawo kawai za ka ga ya gama ma bidiyon ka ne. Saboda haka muna iya mu minimize, mu je mu sabgar da zamu. Bari mu ɗan dakatar da shi kafin ya kammala, kada mu ci lokaci sosai. Yauwa, gashi mun dawo, sun ce sun kammala mana. Kuna ganin ga bidiyon mu ya kammalu. To bari ku gani, mu kunna shi ku ga abin da zai faru. Bari ku gani. Gashi kuna gani, kuna gani. Ya kuka gani? Ya kuka gani? Kun gani? To wannan shi ake cewa frame 1 da frame 2. So kun ga dai mun yi amfani da Veo 3, kuma kun ga yadda quality ya fita. Saboda haka abin da za ka kawai sai dai ka zo ka danna wa'insu 'yan layuka ga su nan guda uku, sai ka danna kawai downloading, kai downloading ɗin shi. Ga shi nan yana downloading. Yawwa, bayan ya gama downloading sai kuma mu koma baya domin mu kuma jarraba wani kuma video generating shi ma. So kun ga mun gama da wannan kenan a Veo 3. Hankalinka kwance za ka rinƙa frame 1 ya rinƙa jawo hankali. Wannan wuri ne wanda za ka rinƙa content wanda zai rinƙa jan hankalin 'yan kallo. So yanzu mun gama da Veo 3 wanda na gaya muku. In kuma ba ma frame 1 da frame 2 za ka yi ba, to za ka iya video generation ɗinka duk irin wanda ka so. A nan za ka yi bidiyon ka hankalin kwance, shi ma ka samu sakamako mai kyau. So yanzu zan canza shi kuma zuwa Kling AI. Ga yanan Kling Video Generator, shi ma kuma yana da frame 1 da frame 2. Shi ma kuma still za mu yi amfani da wannan prompt ɗin dai, su ma mu ga sakamakon da za su bamu, saboda su sai ma sun yi ba da sakamako mai kyau kamar yadda kuke gani gashi. Sannan kuma shi duration ɗin shi yana suna da har sakan ina ga 10. Eh, ba za mu bar shi a sakan 8 ba. Yawa, shi za mu ce a mana sakan 10.
Bari mu nemo inda 8 second ɗin yake. Ok, gashi. Za mu yi saving ɗin shi haka, kun gani ko? To saboda haka sai mu zo nan gurin, shi ma sai mu ɗauko hoton. Already in ka kawo shi sau ɗaya za ka ga yana nan ciki kawai, ba sai ka sha wahala ba, kawai danna shi za ka kawo shi. Ga nan zai sauka. Sannan sai ka kawo guda ɗayan shi ma gashi. Gashi nan shi ma sai in kawo shi. Kamar yadda kuke gani, shi ma sai in saving ɗin shi. In ga bayan na haka sai in dawo nan ƙasa, sai in zo gurin shi ma additional setting, shi ma sai in ga wani setting gare su. Su kun gani sakan 5 gare su, to sai in maida shi haka, akwai sakan 10. Kun gan shi nan, sai in maida shi sakan 10. Sai mu ga sakamakon da zai bamu. Negative prompt ina da shi sai in sa shi. In ban da shi kuma sai in bar shi. Abin da zan yi kenan kawai. Wannan duration ɗin nake son in ga inda yake a nan ciki, sai in cire shi saboda na taho da sakan yauwa, gashi nan. Sai in zo in cire shi saboda kada su yi mana, sai mu maida shi sakan 10 kawai. Kamar yadda kuke gani gashi. Yauwa. Ga nan su ma sai kawai in danna, sai kuma shi ma in ja shi haka. Yanzu su ma bari mu jira mu ga su kuma sakamakon da Kling AI zai bamu. Kun ga dai abin da dai Veo 3 ya bamu kuma ya yi ƙoƙari sosai. So yanzu Kling AI su fa duniya ne. Saboda haka za mu ga abin da kuma Kling AI za su bamu da shi ma kuma wannan frame 1 da frame 2 ɗin da muka yi na transformation. Yauwa, ana ce mai transformation. Na taho a kamanni na kuma na rikida na zama wani abu. So shi ma ga nan ya fara yi a nan gurin. So za mu ga shi ma kuma sakamakon da zai bamu. Bari shi ma mu dakatar da bidiyon kada ya ɗau tsawon lokaci bai gama ba. In ya gama sai mu zo mu kunna muku. Kafin ya gama bidiyon, na san waɗansu mutane dama su ce to in nuna musu yadda ake transformation ɗin mana, ba wani wahala ba ne. Abin da ne kawai ChatGPT na shiga. Saboda haka kana shiga ChatGPT kun ga kawai abin da ne. Da na zo kawai surutu na gaya ma ChatGPT, ina zuwa nan kawai kun gani hoto na kawai na ba ChatGPT a nan gurin. Sai na mai bayani nake cewa ina son in creating video transformation nake son in yi, wanda nake son a in rikida ina tafiya a wani guri sai in rikida kuma sai in zama wani abu. Sai kawai ya bani hoto, kawai mun generating hoton. Sai na ce mai kuma zai bani video generation ɗin prompt ɗin abin da zan yi. Speaker kawai na danna ne mai magana, shi yasa nake ce muku rinƙa amfani da speaker. Saboda haka kawai sai na bashi hoto na, kun ga haka. Kun ga a background ɗin da na bashi babu komai. Kawai sai mun ƙirƙira hoton gashi a nan gurin. Kun ga gashi ya bani gani nan a cikin gari. Kuna gani ko? To yana bani sai kuma na ce now give me the last image. Kawai sai ya bani wannan. Inda ban san wannan sai in ce canza, I don't want this one. Sai in ce mai ban san wannan, ka bani wani kala daban. To kun gani sai kawai na ƙyale wannan ɗin da ya bani sai na saving ɗin shi. Sai na ce mai kuma me, now write down the video prompt I will use for the transformation. Na ce mai kuma I want it to be simultaneous. Ba wai kawai hoto daga wannan hoton kawai canza ba. Wannan kalmar ta yi amfani sosai. Kana iya sa kowace iri ka ga dama. Abin da nake ni ya kasance tana canzawa akai akai har ya rikide ya zama ɗin, ba wai kai tsaye kawai daga hoton farko ba kawai sai nuna min hoto na biyu, dan bidiyon zai iya ma haka. Sai na kuma ce I don't want just an image to show and show, kamar yadda nake nuna ina ne na mai gwari gwari kenan. Let it be gradually transformation. Kun ga na ƙara fasa mai abin dan ya fahimta. Sai kuma na ce make it very cinematic. Kun gani kamar yadda ya kasance wannan tamkar a fim kenan. Kawai sai ya bani prompt ɗin gashi nan. To kun ga haka ake yi. So ChatGPT insha Allah za mu yi bidiyo na musamman yadda ake chatting da ChatGPT da AI kamar yadda aka fara haɗa prompt. Shi ma bidiyo na nan tafe. So amma abin da ne kenan kawai. To yanzu sai mu koma can wurin video generator mu tinka ɗinmu na kamar sun mana message. Yawa gashi mun zo. Kun gani mun zo ba ashe ba su gama ba, amma dai bari mu gani. Gaba yake da ya gama. Saboda haka da ya gama shi kuma za mu ga sakamakon da zai bamu. To kuma za ku iya yin duk irin wayannan abubuwan, ba wani wahala ba ne, kuma wani abu ne wanda za ka ja ra'ayin ɗan kallo ya tsaya ya ga me ya faru. Saboda kullum ku rinƙa yin content wanda zai rinƙa burge ɗan kallo daga farkon kallo, daga ya zo kan bidiyon ka ya tsaya ga dole me zai faru. To shine ake so a yi hook ɗin kenan, ka riƙe mutum ya kalli abin da kake yi. Yanzu za mu jira wannan ya gama. Yauwa, to kuna gani ga Kling AI ma ya gama min nashi. Bari ku ga aikin Kling AI. Kun gani? Ya kuka ga Kling AI? Kun ga Kling AI shi ma ya yi mata ƙoƙari. Kun gani shi sai ya fara daga ido ya yi sannan jiki da sauransu da komai. Yauwa, to kun ga Kling AI kenan. To shi ma sai mu saving ɗin shi. Gashi. Kamar yadda kuke gani gashi ma na danna abin saving. Mun gama da Kling AI. To yanzu sai mu dawo baya, sai kuma mu ga sai mu dawo nan kuma mu danna kuma gurin create. Yanzu kuma za mu dawo kuma kan abun nan wanda ake ce ma Seedance kenan. Ga nan shi ma na taɓa shi, za mu ga in suna da frame 1 da frame 2. In ba su da shi kuma sai mu ƙyale su kuma mu yi wani abun kawai. Gashi nan misali, gashi. Kun ga su suna da kawai frame, su ba su da frame 1 da frame 2, sai dai suna da reference photo da kuma video reference kamar yadda kuke gani. So a nan gurin abin da za mu yi a nan, za mu jarraba wani abu daban ne da su kuma. Kamar yadda kuke gani, gashi zan je in ɗauko hoto. Bari in ɗauko hoton shi kan shi kawai. Shi kaɗai zan kawo kamar yadda kuke gani, gashi reference abin nan kenan. Ya aka ce "Describe your video." To a nan gurin sai in rubuta wannan prompt ɗin gaba ɗayan shi a ciki. Abin da zan yi shi kenan kawai. Can su video generator ya san ma yanda zai da mu kawai. Nan gurin kawai gashi. Nan bidiyo ne kuma suke son mu kawo, wanda kuma ba mu da bidiyon, amma bari mu yi amfani da kuma ɗaya daga cikin bidiyon ɗin da muka yi. Kamar wannan, bari mu yi amfani da wanne za mu yi amfani da shi? Bari ma mu ƙyale shi haka mu ga me zai faru. Bari mu zo kawai mu ƙyale shi a nan mu ga me zai faru, mana irin bidiyo za su yi mana. Ga yana na taɓa shi ma gurin advance ɗin, zan ga sakannin da suke da shi. Su ma suna da har sakan 15. Kun ga sakan 15, Seedance fa kenan ake magana fa 2.0 su ke da sakan 15. Kaga idan ka taɓa shi nan sakan 15 zai maka. To amma abin da zan yi shine bari in koma ChatGPT su kuma in samo prompt ɗin su wanda za a yi mana da 15 second su kuma da wannan abin nan ɗin kawai ya bamu video prompt ɗin kamar yadda kuke gani. Bari zan koma ChatGPT. Yanzu da na koma ChatGPT sai in danna mai, sai in ce mai kamar yadda za ku gani, bari in mai turanci. Okay, now I want to use my image, the face image. I just want to use the face image now. Give me a 15 second a transformation that will grab attention of users, very cinematic to use to create using Seedance. Kun gani na tura mai yanzu. Me nake nufi? Kun gani na gaya mai da Seedance zan yi kuma na ce 15 second nake so. So bari ku gani ChatGPT, kun gani ga yanan zai bani video prompt ɗin. Kun gani? Kun gani ya bani video prompt ɗin da zai faru da Seedance. Ya kuka gani? To harka haka take, ba ta da wata wahala fa. Kawai zo ka ɗan mai bayani kawai, kwashi abin da ka kwasa kawai ka dai gaya mai dai cinematic kake so ko waye waye. Yanzu kun ga na kawo hoto na nan zalla. To abin da zan kawai sai in goge shi wancan ɗin, wannan ɗin. Sai in goge wanda na sa ɗin tsohon. Saboda za kawo sabo yanzu kuma kun ga zan goge shi, na goge shi. Yawa. Ya fita abin, bari mu koma. Kamar yadda kuke gani gashi na buɗe shi saboda na goge shi ne. Wannan bidiyo zai ɗan yi tsayi fa, ku yi haƙuri saboda ai so ake kowa ya gane harkar yadda ake yin ta, ba wai maganar Tinker ake ba, a magana yadda ake abubuwa masu ban mamaki a ciki. Kamar yadda kuke gani ga na dawo cikin Tinker, na dawo bidiyo na, na zo nan na selection, na koma zuwa Seedance ɗina kamar yadda kuke gani. A nan gurin zan sa prompt ɗina. Gashi nan na zuba prompt ɗin gaba ɗaya wanda na yi yanzu na abin nan 15 second ɗin. Sai nan in zo in kawo hoton nawa. Zuwa haka zan ɗauko wannan hoton nawa wannan gashi nan kamar yadda kuke gani. Saboda haka kawai abin da zan yi yanzu kawai sai dai in zo nan gurin advanced setting ɗin, sai in zo in maida shi zuwa 15 second kamar yadda na gaya muku gashi. Da ka maida shi 15 second ya ishe ka. Resolution nan in ka ga dama ka ƙara mai clear shi ma. Wannan aka bamu, to bari mu maida shi mai clear tunda dai garaɓasa ce. Kamar yadda kuke gani gashi aspect ratio sai ka maida shi in auto ne zaka bar shi, in ma na tsayin ne mu dawo da shi na tsayin kawai don ya bamu abin da muke so. Sai kawai mu ja wannan ɗan aron, bayan mun gama saita komai sai mu ja shi ma haka. Da mun ja shi ma zai tafi. Za ku ga shi ma ya ɗauka. Yauwa, gashi nan kun ga ya ɗauka, ga nan ya fara rendering bidiyo. Kun san dai Seedance da dokar tsiya. Amma bari mu ga za su anshi hoton mu ba tare da sun ce mana hoton ba shi ya yi kama da na mutanen gaske. Ga nan dai abin da ya fara yi a nan gurin. Saboda haka shi ma za mu jira mu ga sakamakon da zai bamu kamar yadda kuke gani. Gashi nan ya fara, bari mu dakatar da shi kada bidiyon ya tsayi. Yauwa, to kamar yadda kuke gani shi ma Seedance fa sun kammala nasu. Za mu ga sakamakon su. To gashi kun ga dai Seedance. Ya kuka ga Seedance? Ya kuka gani? To Seedance ya kammala shi ma sai a yi saving ɗin shi. Gashi kuna gani? Kun ga shi komai shi Seedance komai nashi na daban ne.
So kuna ganin da yanda abin yake. So ba abin da ba za ka iya ba a cikin wannan Tinker ɗin, kuma kai videos masu inganci ba tare da ka biya kuma ko sisi ba. Saboda haka dama ce muka samu, mu yi amfani da damar mu tun kafin ta kuɓuce mana. Ba irin bidiyon da ba za ka yi ba. Kun ga dai Seedance har sakan 15. Masu buƙatar Seedance, ga Seedance nan za ka yi amfani da shi hankalinka kwance ba tare da ka biya ko sisi ba. Saboda haka ku je ku jarraba wannan gurin.